Makonni 2 kenan shirye da juna da ake dakon isar ministan tsaro da kuma na cikin gida a jamhuriyar Nijar domin gurfana gaban majalisar dokokin ƙasar don yin ƙarin bayani a game da musabbabin tarzomar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku lokacin da ayarin sojan Faransa ke ƙoƙarin ratsawa a cikin garin Tera da ke jihar Tillaberi a yammacin ƙasar. Honorable Aliyu na Mata daga jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa, ɗaya daga cikin 'yan majalisar da suka rubuta wasiƙar gayyatar ministocin, ya bayyana matakin da suke shirin ɗauka matuƙar da ministocin suka ki bayyana.
Za mu hitowa mu tambayi bayani wajen shugaban majalisa, mi yasa waɗannan mutane masu zakuwa, an gaya musu ko ba a gaya musu ba? Tun da 11 Asabar ya kamata su zo su bani wannan bayani. Juma'a kawai da rana majalisa ta aiko bayani na cewa wannan taron da ya kamata a yi ba za a yin shi ba. To mu ba mu san ko dan mi ba ne aka tsaida, kuma in Allah ya raida za mu kokowa yadda ya kamata dan sabili da wannan tambayar su zo su ba da amsarta, dan sabili da in ɗan majalisa bai iya tambayar labari bisa ga matsalolin da aka samu na tahiyar gwamnati, ba majalisa. Kamar kun gani a cikin Nijar yanzu shekaru da shekaru ba iya ma taro in ba a ji daɗin wani abu ba a ba da bayani don gwamnati gyara. To shi ne ake son a maido cikin majalisa. Majalisar tamu tana son ta zance nan abin da iko ya ce shi ne za a yi. To ba za mu raida da wannan ba abada.